Namiji ba hanya bace mai sauƙi. Duk da murmushin da yake, zuciyarsa tana ɗauke da nauyin da bai faɗawa kowa ba. Namiji shine ginshiƙin gida, wanda yake tashi da safe ba tare da ya tabbatar da abin da zai samu ba. Amma yana da yaƙinin cewa Allah zai ba shi sa'a. Yana yawan ɓoye damuwarsa domin karya daga hankalin iyalinsa. Idan rayuwa ta bashi dariya, sai ya gode. Idan ta masa wuya, sai ya ce, "Alhamdulillah." Amma abin da aka ƙara masa ƙarfi shine soyayya, addu'a da kalmar yabo daga waɗanda yake nema musu farin ciki. Allah ya ba wa maza lafiya, nutsuwa da albarka cikin ƙoƙarinsu na rayuwa.
This market is like a living storybook. How old is it?
Centuries old. Each brick, each stall holds memories of generations. My grandmother sold here, now I do. It's our family's heartbeat.
That's beautiful. It makes me see travel differently.
Travel is not just places. It's the souls you meet here.
Quranic education is the foundation of national education and good morals, especially for our dear orphans. I commend the organizers for their dedication to this noble cause. We will continue to support orphans and promote Quranic education in our state.